Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, ina muku fatan alkhairi. Sunana Ali Muhammad Manzo Washa. Za mu tattauna da mai girma Honorable Alhaji Dudu Rahama insha Allahu, wanda muna tsammanin zai declaration daga canji zuwa jam'iyyar PNDS Tarayya ranar Lahadi insha Allahu wannan mai zuwa. To bismillah, insha Allah ga dai mun kira shi, ga tana ringi.
Salamu alaikum.
Alaika salamu, Honorable.
Na'am.
Alhaji Dudu Rahama, barka da yamma.
Barka ka dai.
Na'am, sunana Ali Muhammad Manzo Washa, porte-parole na jam'iyyar PNDS Tarayya Arabie Saoudite. Muna samun tangarɗa. Alo?
Alo?
Na'am.
Ina jin ka.
Shi ne na ce alhamdulillahi mun samu labarin declaration wanda kake shirin yi daga canji zuwa jam'iyyar PNDS Tarayya. Insha Allahu, to shine mun ji daɗin haka, sai muka ce to bari mu tuntuɓe ka mu ji daga bakin ka ra'ayi ainin.
Na'am.
Na'am, to kuma da murna da farin ciki da muka yi matsayinmu na, na'am, matsayinmu na ƙungiya ta Salinga TV, gaskiya dokin ƙarfe Hassan mai yaƙi Amerika, wata ƙungiya ce wanda tana ba da kariya ga duk mutumin da ya yi declaration zuwa jam'iyyar PNDS Tarayya. Dalili, akwai wa'inda za su zo da rashin kunya ko ɓata suna ko wasu matsaloli dai. Na'am, to wannan ne dalilin haka muka ce to dalilin wannan ƙungiya da sunanta, ni ne wakilinta, kuma na ce bari in tuntuɓe ka dai ka tsoma mana albarkacin baki mu ji daga gare ka insha Allahu.
Alhamdulillah.
Na'am.
Wato ina godiya ƙwarai.
Na'am.
Godiya kuma ta musamman.
Masha Allahu.
Ina yi wanda halicce ni shine Allah godiya.
Allahu akbar, na'am.
Wanda ya bani dama a wannan lokaci.
Masha Allahu.
Don in yi wannan bayani.
Masha Allah.
Wato wani lokaci ya zo inda Allah ya kaddara.
Na'am.
Sai na zama ɗan tarayya.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda wannan shugaba mai ci a yanzu mai suna Bazoum Muhammad.
Masha Allahu.
Wato bayan na karanta shi na ƙare, na gani mutumin kirki ne.
Allahu akbar. Masha Allah.
Mutum ne mai tausayi da alkawali da amana.
Masha Allahu.
Mutum ne wanda baya buɗe bakinsa don ya damfare ka ko ya maka ƙarya.
Masha Allahu.
To kuma na shela a duniya faɗin wannan halayensa na gari.
Na'am, na'am.
To ka gani, idan na koma PNDS Tarayya.
Na'am.
Ina so in gani ni da na koma a yanzu na canja sheka daga asalin jam'iyya ta wadda ne shekara 31 a cikinta.
Masha Allah, tabarakallah.
Wadda kuma yau da gobe Allah ya kawo ƙarshen zamana a cikinta.
Allahu akbar, na'am.
Kuma sai Allah cikin hikimarsa ya ɗauke ni jefa ni cikin PNDS Tarayya.
Masha Allah.
A dalilan da na zana maka.
Na'am, na'am.
Babu wani abu da zan yi illa in yi wa Allah a cikin hikimarsa shi da ya wannan.
Allahu Gaskiya ne, gaskiya ne, na'am.
Ba dabara ta bace, dabarar Allah ce. Ba mu zo ba cikin PNDS Tarayya don a ba mu mukami ko mu yi arziki.
Allahu akbar, na'am.
Arziki da mukami kaya ne na Allah.
Gaskiya.
Allah shi ke bayarwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma mun zo mu taimaka a ceci ƙasan nan saboda ba komai ba. Idan muka koma share tarayya ta ja mu mu ja.
Gaskiya ne.
Sai mu tsaga, in muka tsaga kaga abin baya yin kyau.
Bayan kyau, gaskiya ne.
To don haka mu ni a ganina.
Na'am.
Tun da muka fito daga shari'a aka nuna mana ba mu da gaskiya.
Na'am.
A cikin dukkan rudanin zaɓe wanda aka yi, kuma muka yi ta gwagwarmaya saboda mu nuna duniya cewa ba a yi zaɓen gaskiya ba.
Na'am.
Muka ɗauki kwayan mu muka kai kotun sai yawo.
Na'am.
Mun yadda, mun ce mun yadda da shari'a.
Na'am.
Aka yi shari'a aka ce ba mu da gaskiya. To tunda mun yarda da shari'a.
Na'am.
To ai ya kamata mu komo mu zauna mu nemi alƙiblar da za ta fidda mu mu duka, kuma za ta fidda ƙasar mu.
Gaskiya ne.
Kuma za ta ceci magoya bayan mu a cikin tahiya, saboda su mu ma 'yan ƙasa ne.
Gaskiya ne.
To kaga a wannan tafiyar rashin fahimta ya shiga tsakanina da magabatan jam'iyyar abokaina wanda muke tafiya tare da su.
Masha ikon Allah.
To tunda ina da 'yanci na faɗin abin da na ga dama.
Gaskiya ne.
Na yin abin da na ga dama a ƙarƙashin doka ta ƙasa ko ta jam'iyya.
Gaskiya ne.
To kaga sai na ɗauki niyyar canja sheka tare da yin marabus a wajen jam'iyya ta.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma na kwararo na zo jam'iyyar PNDS ba tare da sharaɗi ba.
Na'am, na'am.
Kuma za a gani za mu kama mu ceci ƙasar nan da yardar Allah.
Allah yadda, Allah yadda, masha Allah.
Don haka shi ta amana abin da nake son tarayya ta yi.
Na'am.
Duk da mutane waɗanda suke tsoro kuma suke firgita a cikin halaye na PNDS Tarayya.
Na'am.
Ganin suka yi kamar za ka zama daman gora.
Na'am.
Kana jin Hausa da kyau?
Sosai ma kuwa.
Idan aka kama damo aka jefa shi a gora.
Na'am.
An kare da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ni ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Mutum ne mai yanci.
Gaskiya ne.
Ni mutum ne wanda nake so a yi gaskiya, a yi aiki da ita.
Wannan haka gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ba za a yi ta ba, to ni ba za a yi tafiya da ni ba.
Gaskiya.
Saboda babu wanda halicce ni sai Allah.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Da ci na da sha na a hannun Allah yake.
Allahu akbar, na'am, haka yake.
Daga zanin goyon da aka goye ni zuwa ga zanin kabari, tsakanin na Allah haɗa da abin da zan yi a duniya.
Allahu akbar, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba a yi ba wani mahaluki ko ɗan RDR Canji ko ɗan tarayya ko ɗan MNSD ko ɗan wata jam'iyya ko wani mai mulki ya hana ni in zama abin da zan zama ko in samu abin da zan samu.
Wannan haka, wannan haka yake ranka ne, wannan haka.
Yiwuwa. Amma amana da alkawali da kuma taimakawa mu ceto ƙasar mu ita ce gurina.
Gaskiya ne, Allah ya da.
Na yi imani wannan shugaban ƙasar nan idan muka kama masa za a fita kunya a ƙasar nan, ƙasar nan za ta tsira kuma tarayya za ta yi alfahari da shi. Nijar za ta yi alfahari da shi.
Allahu akbar, Allah ya da. Masha Allah.
Wannan shine gurina, ba wai gurin cewa ba in zo in zama ina jiran a yi juyin mulki mu hau mulki ba, shi wani gurina.
Gaskiya ne, Allahu akbar. Na'am.
Na taɓa cewa Salou Djibo, idan ka kuskura kai kamar Tanja, wallahi ba za kai ma za mu caccake ka mu kore ka akan mulki.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ba za ka mana adalci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To don haka gurina shine a samu shugaba adali wanda zai tausaya wa talakan ƙasar nan wanda suke cikin fatara da talauci da yunwa.
Gaskiya, Allahu akbar. Na'am.
Ƙasar nan tana cikin matsaloli da yawa. Idan ni Alhaji Dudu zan taimaka a samu kwanciyar hankali da kuma samun abin da ya cancanta da na gaya maka har makaranta da sauransu. Idan zan samu shugaban ƙasan da zai goge wa talaka mu wannan hawaye.
Hawaye, na'am.
To wallahi zan ba da raina a cikin zan ba da raina a cikin Ba tare sharaɗi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda na san duk duniyar da zan zauna, to ba zan zauna tsawon lokaci ba na shekara 100.
Gaskiya ne.
Kuna su ba da amfani.
Gaskiya ne, haka yake.
Kuma ina so in zama ɗan halal ɗin da zai bar tarihi a duniya.
Allah
Ba na so in zama mutumin da zai bar tarihin sakarci a duniya.
Allah ya kama ma, Allah ya kama ma insha Allah gaba ɗaya.
Haka rayuwa take. Wannan rayuwa ta ce ta siyasa, ba zan gaya ma rayuwa ta ba.
To zamantakewa ba.
Da take
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ana son gaskiya a yanzu.
Na'am.
To Bazoum ya kamata mu kama mushi.
Allahu akbar.
Ya kama mushi a mulki.
Na'am.
Idan muna son mu tsirar da ƙasar nan.
Na'am.
To yanda Isu ya kamawa Bazoum.
Na'am.
Ya hau mulki, to mu kama mushi ya hau mulki.
Gaskiya ne.
Kama mushi
A ci gaba abin nan ba, gaskiya ne.
Ai shugaba Isu shi ya kama Bazoum ya hau mulki.
Na'am, gaskiya ne.
To tun da mun fito daga shari'a mun rasa gaskiya a shari'a, to kamata mu ma mu kama wa Bazoum din wannan abu da ƙasar nan da cikin wahalar da suke ciki.
Wallahi haka yake.
Daga wuta.
Wallahi haka yake ranka, gaskiya ne.
Ba na kwaɗayin naira kowa sai dai yancin talakawa.
Allahu akbar. Allah da Allah saka da alkhairi.
Don haka kenan ban zo ba tarayya dan a ce na zo tarayya.
Na'am.
Ban zo ba tarayya dan in kawo wani abu wanda yake sabanin dokokin tarayya.
Na'am.
Zan ma dokokin tarayya da manyan tarayya biyayya da yardar Allah.
Allah ya da.
Sharadi idan sun yi gaskiya da adalci.
Gaskiya ne. Allah ya da. Allah ya
Wannan ita ce abubuwan da suka sa na canja sheka.
Na'am.
Na zo jam'iyyar tarayya, kuma ba na waiwaya baya in ga wai ko ana zagi na ko ana yabo na, wannan ba shi ba ne. Idan ban wa Allah laifi ba a cikin tafiyar nan, to babu ruwa na.
shikenan, Wallahi haka ne ranka, gaskiya ne.
Ba ruwa na.
Shikenan, Allah ya da. Masha Allah.
Mai yabo ka yabe ni, mai zagi na ka zage ni.
Shikenan. Allah ya da.
Annabin Allah da Allah ya aiko su Duniyan nan, shi ma an zage shi, balle ni Muhammadu wanda ba Muhammadu ba ne Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Masha Allah.
To don haka duk abin da yake ake ciki a yanzu.
Na'am.
Ni dai a yanzu dan tarayya ne.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Kuma ba zan gushe ina faɗin wannan ba.
Na'am.
Saboda ban shigo ta ba da biyu.
Gaskiya ne.
Kuma kowa shawaran zan shigo ba.
Na'am, na'am, na'am.
An saba wa abubuwa da yawa a cikin tsohuwar jam'iyya ta wanda nake ganin mazajen cikinta ba su shirya neman mulki ba?
Allahu akbar, masha Allah, ikon Allah.
To kuma dan me masu mulkin da su suke mulki da gaskiya suke tafiya, ko ma suna zalunci a mulkin, mulki dai suke so, sun riƙe mulki.
Gaskiya ne.
To me yasa ba za mu yi biyayya ba, mu tilastar da su su bi hanyoyi na gari, su tsirar da talakawan nan, mu dukan mu ɗan Nijar kowa ji daɗin rayuwa a cikin
Wallahi, wallahi gaskiya ne.
Idan ba mu tattaru ba muka zama igiya guda, kamar yadda Allah ke cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an To yaya za mu yi mu dukkan mu ba za mu tattaru a igiya guda?
wala tafarraqu ba. Na'am.
Mu duka mu tattaru mu tsirar da ƙasar mu.
Na'am, gaskiya ne.
Sai wani ya yi mulkin sannan.
Dole, alo, Muna tare da kai, na'am.
ina kana so. Ko baka so.
Na, gaskiya ne.
Sai wani ya yi mulkin ƙasar nan, ya tafi da ƙasar nan, ko kana so ko baka so.
Dole haka yake, gaskiya ranka daɗe.
To kuma wanda yake mulkin a yanzu zamanin sa ne, idan ba Allah ya kauda shi ba, kai ka isa ka kauda shi?
Wallahi ba zai yi ba, gaskiya ne.
Lokaci ne na mutum, idan Allah kai ma in Allah zai baka mulki zai baka.
Wannan haka yake.
Ka dangana.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Adawa ba ƙarya ba ne.
Wannan haka yake.
Dokar ƙasa ta ba da daman ai adawa.
Adawa ba, gaskiya ne.
Amma ai adawa da za ta tsirar da mu daga cikin wahalhalun da muke cikin.
Gaskiya.
Idan lokacin da ya kamata mu haɗa kanmu mu tsira da ƙasar nan, mu haɗa kanmu mu tsira da ƙasar nan.
Gaskiya.
Ko da mu muke mulki, ba ma iya sa kowa akan mulki.
Gaskiya ne.
Iko ba yiwa.
Wallahi haka yake.
Ba ma iya ba kowa mukami, ko da mu muke mulki.
Wannan haka yake.
Amma magoya ba mu gaba ɗayan su.
Na'am, gaskiya ne.
To me yasa za mu tsaya mu ɓata lokaci akan abin da muke ganin ba daidai ba ne?
Allah.
In mun ga abin da ba daidai ba, inda muka faɗi muka caccaki PNDS Tarayya a wani lokaci, lokacin da ke dawa. Don in muka yi wannan, doka ta ba mu damar mu yi haka.
Na'am, na'am, gaskiya ne.
To don haka ni a wurina wannan lokaci a wurina ba lokaci ba ne na alfahari, lokaci ne na addu'a.
Gaskiya ne. Allah ya yarda. Muna Na'am.
Addu'ar da ya kamata mu yi shine addu'a tsirar da ƙasar mu Ita ce mafi talaucin ƙasa a cikin ƙasashe.
Gaba ba. Allahu akbar. Na'am.
Za muna ta rigima duk duniya da ta ci gaba, 'yan ƙasa ne suke haɗa kansu.
Ina. Dole. Gaskiya ne.
Idan aka samu wannan, ni an biya ni.
Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Eh, amma aka samu wannan an biya ni. Duk da makwaɗaitan siyasa suna ganin ba da hankali, wallahi ina da shi.
Allahu akbar.
Saboda gani suke tunda ban ni da kwaɗayi, ji ake ban da hankali, wallahi ina da hankali.
Allahu akbar.
Allah godiya da kimsa mun hankali.
Gaskiya ne. Masha Allah. Masha Allah.
Allah godiya da kimsa mini hankali.
Alhamdulillah.
Amma na tabbata.
Na'am.
Amma na tabbata Nijar ɗin nan za ta tsira a ƙarƙashin mulkin Bazoum.
Allah ya yarda, Allah ya yarda. Muna godiya. Muna godiya.
Tunda ka duba ka gani, bawan Allah na tun da ya hau mulki ƙasar nan take zaune lafiya.
Gaskiya ne.
Ai Isuhu ya yi tunani a wannan wurin.
Allahu akbar.
Shugaba Isuhu Muhammadu ya yi tunani a wannan wurin.
Masha Allah.
Sai dai da ke ba adawa ce muke yi, ba ma son mu son kamar zancen tunaninsa.
Allahu akbar.
Duk wanda baya son sa haka nan ne, ta zai Alhaji bai da hankali.
Allah ka ji, Allah ka raka ne.
A lokacin da muke yi din, a lokacin da muke sukar shi mulkin Isuhu din, mutane ai ca suke na fi kowa hankali a ƙasar nan.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Kuma kaso ina yi, ina yi, ina yin kaso, ina yin kaso, Isuhu yana liƙe ni, yana liƙe ni har sau bakwai kuma na yaye mishi.
Allahu akbar. To alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Ya liƙe ni, yanzu yana iya liƙe ni, ai ba ya mulki.
Ina Gaskiya.
mulki liƙe ni. Mulkin sai zauna lafiya liƙe.
Wanda ka Allahu akbar.
Yanzu yana iya liƙe ni, ai ba ya liƙe ni.
A, ba zai.
Mishi abin da ya
Gaskiya, to Allah saka da alkhairi. Muna godiya, insha Allah.
Kuma ina fatan Allah ba mu damuna mai Zaman lafiya a cikin Wanda muka girba na kaka, wanda muka samu na damuna, Allah sa mu ci shi
Amin. Amin, amin shugaba, amin. Amin shugaba, amin, amin.
Kuma Allah sa mu duka mu yi adalci, gaskiya.
Amin. Amin shugaba, amin.
Ita ce gurin.
Amin, amin.
Lokacin bauta Allah yayi, zan tafi in bauta Allah, lokacin sallah yayi.
Allah, to Allah ya yarda. Mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode shugaba. Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Ba matsala.
Masha Allah. To, masha Allah. A huta. Amin, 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 amin. Masha Allah. Masu sauraron mu, insha Allah ta'ala, laifin daɗi ƙarewa, firar mu da Dudu Rahama, wanda insha Allahu yake shirin yin déclaration zuwa partinmu na jam'iyyar PNDS Tarayya. Insha Allahu ta'ala za mu ba ku limiro ɗinmu ga masu neman mu a kowane lokaci. Sunan dai Ali Muhammad Manzo. Ga lambar wayata kamar haka, ka yi 009665511, sai ka yi 3, sai ka yi 4, sai ka yi 0, sai ka yi 96. Wannan ta kira ce. In ka kira ni direct, Kai tsaye zan ɗauka insha Allahu ta'ala. Muna godiya ga masoya na faɗin duniya daban-daban. Yau ga mai girma Alhaji Dudu Rahama. Ga kuma lambar waya ta ɓangaren WhatsApp ɗinmu, in kai 00 sai kai 966 56 42 35 781. Ali Muhammad Manzo Washa, Salinga TV Radio, gaskiya dokin ƙarfe, Hassan Mayaki America. Muna godiya, bisalam, ku huta lafiya.